Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Mata jigon al'umma kashi na 6. Aliyu ya ce, Salima, wannan shine abokina kuma amini na Abdulhafiz da nake baki labari koyaushe. Yau Allah ya yi mun sake haɗuwa da shi. Hafiz, ga matata nan Salima. Ke ma uwar gida, kin ga injiniya Abdulhafiz ko? Ta bakinta ta ce, eh, na ko gan shi. Ashe jinsa ya fi ganin sama. An daɗe ana sharara min labarin ka Hafiz. To ya gida, ya bayan rabuwa? Duk da zancenta ya sa ya ƙara duba jikinsa kaf ba makusa. Amma ta ce jinsa ya fi ganinsa, abin ya sosa masa rai. Amma daurewa ya ce duk suna lafiya ƙalau, sun ce a gaida ki. Ya aka ji da rashin yaranmu? Allah ya gafarta musu. Sai haƙuri da jarabawar rayuwa. Amin, na gode. Haƙuri kuma da jarabawa ku ta shafa. Ni tuni na karɓi sakamako na, jira nake in ƙara gaba. Kansu ya ɗaure dukansu da jin maganarta. Sai dai kuma shiru suka yi na ɗan wani lokaci daga mai gidan har baransa. Kai Lado, zo nan, ɗauko kofi, je karan daɗe biyu Hafiz ruwa. A mun ƙoshi wallahi, na gode, ba sai ya kawo min ruwan ba, mun sha ruwa mota. Aliyu bai ji daɗin kalaman Salima ga abokinsa ba, gashi har daraja ka musu ruwa bai samu ba. Duk komai shi yake yi wa kanshi, amma bai kamata ta yi wa abokinsa haka ba. Tashi ya zuba ruwa butoci suka yi alwala, ledojin ya miƙa mata ya ce ki ɗibi mai isar ki zuba mana sauran, ki sa musu Lado su ma. Tuna Hafiz ya fita yana jiran fitowar bawan Allah abokinsa mai haƙuri, dan Salima ta hasala shi, da shi ne sai ya mare ta, dan ya tsani wulaƙanci da rainin hankali. Ledar Salima ta karɓa wulaƙanci ta buɗe ta ga fried rice da pepper chicken ta kawai huɗu. Ɗayar ledar drinks da snacks ne. Ta ce kai cu maciji baka ramin kanka sai na wani. Daga gani ba sai an yi bayani ba, na san ba kuɗin ƙodagonka ba ne a nan, sai dai gumin wani ƙato can. Dakata Salima, wai me haka? Wallahi baki da imani da tausayi. Ki yi min komai zan ɗauka amma ban da Hafiz. Dan Allah ki ajiye masifar ki gefe har ya tafi abin shi. Aliyu ya ce a zuciyar ran shi na ƙuna. Da ana canza mata nan take da wallahi yanzu nan zai canza ta. Wuce ya samu Hafiz suka tafi masallaci domin sallar magariba. Bayan sun dawo sun samu Salima ta sallami su Lado. Ta aje filet cike da abinci tana ci tana daga batul ɗin Fanta, ga naman kajin shi ma sai yaga take yi. Da sallama suka ƙaraso inda suke zaune. Aliyu ya ce, ina abinci na Salima? Mhm, ni fa na manta. Ashe ka ce ajiye muku kai da abokinka. Na ɗibi wanda zan ci ne, su Lado na zube sauran, sai wanda zan ci anjima. Da yanzu na ranan ne da ban ci ba nake ci. Ka san na yi ni da yunwa. Ga abinci mun daɗe ba mu haɗu ba, sai a gidan abokan arziki. Allah mai iko, su Malam Hafiz an dawo. To barka, kun gani ina kwasa gara ko? Ai sai ka ce ba ruwan ne kaɗai ake sha a waje a mota ba, har wannan. Yanzu ko an bar mata da yunwa kamar ta kashe su a gida dan zalunci, amma ana waje ana cin daɗi hakan. Ina fatan kai ba irin sahoramin nan kake ba. Ta nuna Aliyu da kwalbar fantar. Aliyu ya ji haushinta sosai, ba abinci yana jin yunwa, ba kunyar amininsa, ba magana mai daɗi. Ai bai san lokacin da ya isa gare ta da zafin nama ya sharara mata mari ba, sai da ta ga wuta gizagizai na mata yawo. Aliyu ni kamara? Ta ce a razane, idon tana fidda ruwa. Eh, ko za ki rama ne? Ehem, ka ɗauki bashi, ka jira lokacin biya. Banza matsiyaci. Wallahi ka ci daraja Hafiz. Da sai an raba mu a gidan nan, azalimi mugu kawai mara imani. Haba Salima, ki daina yin mijinki mugun alkaba'in nan hakan ma. Me duniya da zaki ɗauke ta zafi? Ku yi haƙuri dai. Aliyu, mu je. Salima, ga wannan kisa kati. 5,000 ce, na Allah ki yi haƙuri. Hafiz ya ce tare da ya je mata kuɗin a ƙasa. A zuciyarsa ya ji daɗin mari sosai da Aliyu ya mata. Fita suka yi, Hafiz na ƙara ba Aliyu haƙuri akan abin da ya faru, sannan suka nufi Mufida restaurant suka ci abinci suka ƙoshi. Aliyu duk da ya haƙura amma ya ce ba zai kwana gidan ba, sabon gidansa zai je su kwana har Hafiz ɗin. Ba da Hafiz bai masa mita don ya haƙura ya koma gida ba, amma sai ya ƙi, hakan suka haƙura dole. Salima ko jiran da Aliyu ta yi amma bata gan shi ba. Dole ta haƙura tare da adana masa masifa a duk sanda ya dawo, don shakka babu wallahi wannan karin sai ya bata takardar saki. Laila ta kira tare da shaida mata komai har da ƙarin ɗan gishiri. Haƙuri ta bata akan lafiyarta da ya taɓa, sannan ta ce kada ma ki so mu saurara masa. Ga sanadi nan kin samu na kai gida ya baki takarda, yunwa kin yi magana haƙƙinki ya dake ki. Kin ga dole a duba miki. Bugu da ƙari ki ce baya kwana gida, gidan masu kuɗi yake bi, maza suna biyan sa, dan ni san ban yarda da abokin nan nasa ba fa. Wallahi Laila hakan za a yi, ya bani takarda ta na huta. Ni ma na fara zargin Hafiz ɗin, tun aure na da Aliyu bai taɓa kwana a waje ba. Matukar yana gari ba tafiya ba, amma yanzu 12 na dare bai dawo ba. Tun 8 na rufe gida dan neman magana na so ya dawo na wulaƙanta shi a wajen. Yanzu dai ki yi haƙuri Salima har zuwa gobe mu gani ko? In ji Laila. Numfashi ta sauke mai nauyi ta ce to Laila na gode. Ɗazu Fati ta faɗa min gobe laɓanta da Alhaji na su dawo. To masha Allah, Laila ta ce a ɗaya ɓangaren.
Yanzu sai ki fara shirin haɗuwar ku dai. Hakan za a yi, gobe zan je kitso da lalle, kuma ɗazu na haɗa kunkur da dilka, goben zan shafa. Kina wuta Salima tawa, Allah ya ba mu nasara. Amin dai, na gode. Yauwa, ni kin ga ku kwana zan ina chat yanzu na rage dare dan banzancin mai bi a waje zai kwana. Ƙadangarin bariki sun riƙe shi. In ji Laila kenan zancen ta take kai tsaye ba wata fargaba ko jin ɗarɗar. Ni kan bacci nake ji, sai gobe idan mun haɗe gidan Fati. Alhajin ki Allah ya taro miki shi. Amin idan yana da rabo. Na gode, asuba ta gari, Laila ta ce tare da kashe wayarta. Salima ko bacci ta yi duk da ta daɗe tana tunanin Aliyu ko ina zai kwana oho. Tun da safe ta tashi misalin 8:30 ta shirya ta kulle gidan ta nufi gidan lalle kamar yadda ta tsara a can za ta yi dirka. Suka yafar suka wuce shi da abokinsa domin jirgin 9 na safe zai bi zuwa Abuja. Daga can ƙarfe 1 zai bi zuwa Sudan. Sun yi kwana sosai, Aliyu ya ƙara gode Hafiz. Hafiz har da hawaye domin yana tausayin Aliyu. Dan duk ya rame, ya yi baƙi, ya lalace kamar ba shi ba. A ƙarshe sallama suka yi da juna, Hafiz jirgin su ya ɗaga zuwa sararin samaniya. Aliyu yana tsaye yana ɗaga masa hannu har ya daina ganinsa. Koma ya mota yana tunanin shawarwarin Hafiz akan Salima da hakan ya wuce Argungun. Yana zuwa shiga gari, ya yi gidansa yana fa sai dai ya cimma gidan a rufe. Tsaye wurin kamar ruwa cinye shi, tabbas zancen Hafiz dutse. Ya gode Allah da bai sanar mata alherin da abokinsa ya masa ba. Yanzu da safen nan ina ta tafi? Shakka babu ƙarshen wuya ya zo don yau za ta haɗu da fushinsa. Ya gaji da rashin mutunci. Auren nan shine mafita kamar yadda Hafiz ya shirya masa komai. Yanzu ma yana ƙaunar ƙarin auren nan da mako 2 ba bashi amarya za ta tare a sabon gidansa. Yana cikin wannan tunanin wani dattijo ya masa sallama tare da shaida masa su ne waɗanda suka sayi gida sun zo duba gidan ne jibi za su tare. Gabansa ya yi mummunan faɗuwa amma ya daure ya ce, Baba, an yi maka bayani sosai ko kamar ba gidan nan ba ne ba fa. Dan ni ba wanda na siyarwa da gidana. Takardar shaidar gidan dattijo ya miƙa Aliyu san ɗinsa don rama a jikin takardar a ƙasa. Ga kuɗin da aka sayar da gidan kuma Salima ta yi san irin nashi tsaf. Baba, na gani, ka yi haƙuri, ga takardar. Gobe ka dawo ku duba gidan. Yauwa, na gode ɗin nan har fa na tsorata. Kar dai 'yan damfara muka haɗu da su. Sallama suka ya wuce. Aliyu ko mamakin ikon Allah yake, tabbas Salima ba mata zama bace da ta tona masa asiri. To ina kuɗin? Me da miliyan har da rabi? Insha Allah zai jira ta a motarsa har sai ta dawo daga duk inda ta tafi. Hibba tana shiga gida ta faɗa ma ummanta yadda suka yi da Mafitahu. Murmushi umma ta yi tana faɗin, ai ba damuwa, lalle yaron nan ɗan baiwa ne. Ni ma bana son a kawo lefe da wuri kowa ya gani. Gara sai biki ya kusa da kaɗan sannan a kawo. Kin ga lokacin an shiga hidima. Maganar rage kaya kuma wannan ba komai ba ne. Idan in so sai in zaɓi waɗanda za su kai lefen kawai. Hibba ta ce, Umma, jeran fa ta ya za a san yanayin gidansa? Umma ta ce sai ki tambaye shi ya fasalta miki yadda gidan yake kawai. Ni fa bana so kina masa musu akan abin da ya ce. Kin san dai boka bai ba mu maganin mallaka ba. Bana son ki kore shi, gara ki bi shi a sannu. Kina shiga gidan za mu mallake shi har gida sai kin saya da kuɗin shi. Runguma Umma Hibba ta yi tana murmushi. Wayarta ta ɗauko tana faɗin bara na tambaye shi yanayin gidan yanzu. Umma ta ce yau ko kefa. Ringin biyu ta yi ya katse kiran ya kira ta. Jinjina Umma ta yi mata tana faɗin harkar girma. Ɗaukar wayar ta yi bayan ta tambaye shi ya koma lafiya sai ta ce ya fasalta mata yadda gidan yake tunda ba da wuri za a yi jere ba don su san abubuwan da za su saya. Murmushi Mafita wuye yana faɗin don wayar ki bata WhatsApp da bidiyon gidan zan turo miki. To bana son ki riƙe babbar waya gara sai mun yi aure shi sa. Gidan babba ne gaskiya, a GRA yake daga bayan gidan fiya-fiya. Akwai babban falo mai ɗauke da dining area sai kicin babba mai haɗe da store, ɗakuna uku ne kowanne da banɗaki. Sai wajen motsa jiki, gaba ɗaya gidan tiles ne. So ba ruwanku da siyo leda. Kayan na'ura na amfani kicin ma duk akwai su ba sai an siyo ba. Daga wajen gidan akwai lambu da wajen wanka. Dariya Hiba ta sa tana faɗin na gode mafitina. Murmushi ya ce haba ba komai dan ma an sa bikin da wuri. Na so na ba da oda a kawo mani komai daga Dubai. Amma ba komai, idan kin zo sai mu je mu siyo kawai. Idan yanzu naki sai a ba mu umma. Hiba ta ce na gode, sallama ya mata ya kashe wayar. Rungume ta umma tai tana faɗin na yi farar haihuwa, wata rana ma Dubai ɗin za ku koma gaba ɗaya. Hiba ta ce ai da har da ke za mu tafi. Dariya suka sa gaba ɗaya. Zaune Bilal yake a gaban mahaifinsa a kansa a ƙasa. Kallon shi Alhaji yana faɗin Bilal, wai me ke damun ka ne? Kwana biyu fa na ga kamar kana cikin damuwa. Ba dai kana taya momin ka kishi ba ne akan auren da zan yi. A firgice Bilal ya ɗago kai yana kallon Alhaji dan bai san da maganar auren ba. Murmushi Alhaji yana faɗin ko bata faɗa maka zan yi aure ba? Jiya muka yi magana da ita ai. Sosai idanuwan Bilal suka ja jin mahaifinsa zai aure da wannan shekarun nashi. Dukar da kai yana faɗin Abba, aure kuma? Amma na ga baka taɓa maganar ƙara aure ba. Alhaji ya ce ya shi aure haɓo ne. Idan ya zo ba a iya tsai da shi. Bilal ya ce to Abba, wata ka samu mijinta ya rasu ko kuma rabuwa suka yi da mijin shine zaka aure ta?
Dariya Alhaji jin abin da Bilal ya ce. Kallon shi yana faɗin, bani da ikon auren budurwa sai bazaura kenan ko? Bilal ya ce, ba haka bane. Na ga shekarunka sun ja ne. Alhaji ya ce, wa ya faɗa maka ana tsufa da aure? To ƙaramar yarinya zan aura. Idan ka san Hamra diyar wajen Malam Bukar, to ita ce zan aura. A zabure Bilal ya miƙe jin abin da Alhaji ya faɗa. Hamra? Ba dai Hamrar shi ba. Girgiza kai ya fara yana ja da baya, hawaye suna zubo masa. Da kallon mamaki Alhaji ya bi shi ganin yadda ya firgice. Momi ce ta shigo falon ɗauke da ruwa. Tana shigowa Bilal yana zubewa ƙasa a sume. Aiko saurin ajiye ruwan ta yi suka nufi kanshi su duka. Zaune Hamra take a ɗakin mahaifinta. Ta gama faɗa mishi tana son zuwa wajen dangin mamanta ne ta kwana 2. Kallonta Malam Bukar sai ya ga duk ta rame, tausayinta ne kama shi. Sai dai baya iya nuna hakan. Gyaran murya yana faɗin, kin faɗa ma umman ku ta amince ko? Da sauri Hamra ta ɗago kai tana kallon shi, jin abin da ya ce. Malam Bukar ya ce, tambayar ki fa nake. Umman ce ta shigo tana faɗin, ina fa za ta faɗa mini? Ka san ai bata ɗauke ni da muhimmanci ba. Da uwarta tana raye za ta shirya tafiya ne bata faɗa mata ba kai tsaye ta zo wajenka? Malam Bakar ya ce, ashe baki da mutunci Hamra? Da kika zo wajena kina faɗa mini nufin ki na barki ki tafi ba tare da kin faɗa ma umman ki ba? Hamra ta ce, dama zan faɗa mata, jira nake ka fara amincewa tunda kai ne babba. Ai ko Salati umma ta sa tana faɗin, ka ji mani wulaƙanci ko? Lalle wuyanki ya isa yanka. Yau da a ce ban haifa ba sai ne kuka. Tunda haka ta ce malam ga ta nan sai ka ci gaba da zama da ita. Kuma wallahi tana sa ƙafa ta bar gidan ne ma na bar shi kenan tunda ba ni da matsayi. Saurin tashi Malam Bukar yana faɗin, haba ita ɗan banza? Babu inda za ta je sai da amincewarki. Ai ba ta da wata uwa da ta wuce ki, tunda kin ce baki amince ta je ba, babu inda za ta je din. Murmushi Umma ta yi tana faɗin, yanzu na ji magana. Sannan ina son ka amshe wayarta domin tana waya da samarinta. Kaga kada ta mai da mu ƙananan mutane. Malam Bukar ya ce, wannan haka yake. Kallon Hamra yana faɗin, tashi ki ɗauko mini wayar ki yanzun nan. Tashi Hamra ta yi tana wani irin kuka ta je waje. Tana fita Hiba ta kwashe da dariya, haka ta ɗauko wayar ta kai mishi. Amsa yana faɗin, idan kin yi auren Alhajin zai saya miki da kanshi. Wuce ki bani waje, babu inda zaki je. Da sauri ko ta fita tana kuka. Malam Bakar ya ce, ki yi haƙuri kin ji gobara? Murmushi ta ce, haba ai ba komai, tunda ka bani girma na ai ta wuce. Bari na kawo maka abincinka. Humaira na gama karanta wannan saƙo jiri ya kwashe ta ta faɗi. Ashanti ta yi saurin taro ta zuwa jikinta a ruɗe. Ta ringa girgiza ta ta je ta shiru. Ta taɓa ƙirjinta ta ji baya bugawa. Ayi a tsorace ta tura ta ta nufi kicin dan samo ruwan da za ta shafa mata domin su ma ta yi. A ruɗe Ashanti ta ringa shafa mata ruwan a fuska tana kiran sunanta. Humaira tashi mana, Humaira, Humaira kada ki mutu ki tashi dan Allah. Can ta numfasa a hankali. Ashanti ta hau girgiza ta da ƙarfi tana ci gaba da shafa mata ruwan a fuska. Allah dai taimaka ta dawo sosai ta ƙura Ashanti ido. Ashanti ta ce mata, Humaira tashi mana. Humaira ta tashi zaune da ƙyar tana faɗin, Ashanti mafarki ne ko gaske ne? Ashanti ta ƙura mata idanu kana ta ce, Humaira ki da nutsuwarki ki ji ni da kyau. Wallahi tallahi kada ki kashe kanki akan namiji. Domin asara yaranki za su yi su kaɗai ban da shi. Domin na fahimci duk wannan son da kike masa shi baya miki shi. Humaira ya kamata a ce fa yanzu kin yi hankali. Kin san ciwon kanki, kina wahala akan namiji. Wallahi in ni ce ke ba zan taɓa damuwa irin haka ba. Kin san mutuwa aure kamar mutuwa take. In har Allah ya kawo ƙarshen sa dole ne a haka. A rabin to me naki na damuwa har da suma? Haba Humaira, namijin banza namijin wofi, dan ki wulaƙanta fa yi miki haka. To me yasa ba za ki nuna masa ke mace ce jaruma ba? Ita dai Humaira jinta kawai take dan ta tafi tunanin kamar ma. Ashanti ta kulu ganin Humairan bata ce komai ba, wato mahakin banza take yi. Dama ko a da da suka taɓa faɗa sosai akan Kamal ɗin ne a lokacin da ta shiga damuwa dan ya ce ta amince masa ya kai iyayen nata kotu ko su rabu. To ita Ashantin da ta ji faɗa ta yi mata akan hakan suka yi baran-baran da ƙyar zai ta shirya su. Ashanti ta miƙe da fushi ta ce mata, zan tafi tunda har ba za ki ci shawara ta ba, in so in kin kashe kanki na dawo na ɗebi yaranki na riƙe miki su, dan in ke ba kya son su mu muna son su. Humaira ta ce, ya za ki ce ba na son yarana? Wallahi ina musu son da ba na yi wa kowa shi. To ko in har haka ne ina so ki nuna hakan a zahiri. Ki tura tunanin Kamal, balle ki illata kanki ki maishe su marayu tunda shi ba son su yake ba. Humaira ta goge wani hawaye da ya kwaranyo mata mai zafin gaske kan kuncinta. Ta ce da Ashanti, yanzu Ashanti ya zan yi kuma da rayuwata? Ashanti ta ce, haƙuri da juriya. Ba zan iya haƙuri kwata-kwata da Kamal ba, ina son sa sosai wallahi. Ashanti ta ja wani mugun tsaki ta ce, wallahi kuwa da kin ko mata duniya, tunda shi baya son ki, ya gama gajiya da ke da yaranki. Humaira ta ce, ki gane wani abu guda Ashanti, Kamal ba wai sona ne baya yi ba, kawai haihuwar ce baya so in ringa yi a kufe a kufe. Ni kuma haka Allah ya yi ni mai kwanuka ya ki ganewa ne. Ashanti ta ce, to wannan kuma ke ya shafa, ke ya kamata kuma ki samo kanki mafita a kansa, tunda kin ki karɓar tawa.
Humaira ta kama hannunta ta ce, "Don Allah kada ki ji haushi na, kada ki ma ki guje ni, ban da kowa a yanzu a duniya." Saurara Humaira, kina da kowa, tuntuni kin ki ganiya ne. Iyayenki na raye amma kin yi sakin da namiji ya raba ku. Wallahi da zaki ji shawara ta, da kin koma gare su, kin nemi yafiyar su, kin zauna a tare da su domin sama yaran ki gata. Humaira ta ce a sanye, "Wallahi na san ba za su taɓa karɓa ta ba. Sun gama fushi da ni, sun yafe ni ga Kamal. Kin manta da har da yarjejeniya a tsakaninmu? Kuma in na koma gunsu kin ga kenan mun gama rabuwa da Kamal kenan, ni kuma ba zan." Ashanti ta kullu ta ce, "Ke kuma ba za ki iya rabuwa da shi kwata-kwata ba ko? Kamar yadda ya rabu da ke ko? To yayi kyau, sai ki nemi inda yake, ki bi shi maza mara zuciya." Ashanti na gama faɗin hakan ta fice ta barta tana kukan takaici. Ko kusa hakan da Kamal ya yi mata bai sa ta yi nadamar son da take masa ba. Sai ma ƙaunarsa ce da ta ƙaru, take kuma ƙara ruruwa a ranta. Ta ringa ayyana hakan a ta taƙaddara kenan. Wasa-wasa Humaira na gidan tana zaune da yaranta cikin zaman jiran dawowar Kamal wanda wata guda kenan. Ta kira zai ta ce mata ba ta gari, sun je samina Abuja. Haka Ashanti ta yi fushi da ita. Zaman haƙuri da maleji ta ringa yi. Gashi Hassana da Husaina sun fara zuwa school, ga tam ya kusa ƙarewa. Bata san ma ya za ta yi da kuɗi ba in sun buƙata na school fees. Gashi bata taɓa gwada yin sana'a a gidan ba, ga ta dai da keken ɗinki amma babu wanda ya san ta iya ɗinki a unguwar balle a kawo mata. Da yake tana da kayan abinci masu ɗan yawa, sai abin bai zo mata da zafi ba. Sai dai kawai yaji da take dakawa mai yawa ko ta yar stew ɗinta. Sai da ta yi wata 2 a hakan sannan ta je gidan su Ashanti. Ta ringa mata kuka, wai ta taimake ta ta kira mata Ahmad ta gaya masa ya nemo mata Kamala da musu da auren su. Ashanti ta tausaya mata yadda ta ganta duk ta rame, sai kuma ta ji ta sako daga fushin da ta yi da ita. Ta ce da ita, "Humaira, kin saka kanki a tasko, in dai ɗa namiji ne a kansa sai a kira ki mahaukaciya, in dai ba za ki so safa safa ba." Humaira ta ce, "Ki taya ni da addu'a Ashanti, haka ta kaddara take." Ashanti ta yi ruwa ta yi tsaki a wannan lamari, ta samu Ahmad da zancen, wanda ran Ahmad ɗin ya matuƙar ɓaci da jin hakan, har ya ringa jin tausayin Humaira. Da dabara ya san yadda ya yi da Kamal suka haɗu, domin da ya san zancen kenan da ba zai yarda su haɗu ba. Dan zaman su da Alisha baby ɗinsa ya ɗauko daɗi, a gidanta ya tare wanda sai yanda ta yi da shi. Dan asiri kawai yake ci abinci, baya ɗara ko nan da can. In ya dawo daga aiki yana kashe mata kuɗi kuma sosai. Ahmad ya yi masa faɗa sosai ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Har yana ce masa in ya gaji da zama da ita to ya bashi ita ya aura. Shi dama haihuwar yake nema ko zai samu a jikin Humaira. Wani kishin hakan ya naushi zuciyar Kamal amma bai nuna ba, sai ma nuna Ahmad da yayi kuma ya wuce zai je samu Humaira ya maida ta. Wannan kalami na Ahmad ya tsaye masa rai don yana da matuƙar kishi kuma ba zai so abokinsa ya maye gurbinsa ba. Gara wani can daban wanda bai sani ba. Abin ya ta nukurkusarsa a rai. Cikin Humaira ya shiga wata na 8, ta yi nauyi sosai a lokacin ta fara yin sana'o'i na cikin gida. Tana ƙulle-ƙullen kayan miya busasshe har ma tana ɗora su Hassana da Usaina suna zaga unguwa don a san tana siyarwa ko za a zo gida a siya. Mutanen unguwa sun sha mamakin wannan talla na yara, tunda sun san dai babansu mai rufin asiri ne, gidansa da gate ga motarsa mai kyau, kuma gashi sun bar ganin babansu sun san dai ba mutuwa ya ba balle ya ce maraici ne yasa su yin talla. Dama Humaira ba ma abociyar shiga makwabta ba ne, balle su ji cikinta, sai dai kawai su yi ta tseguminsu su kaɗai. Ana hakan wata ran Kamal ya zo da yamma unguwar domin ya sako ya dawo ne don ya dawo da matarsa, tunda ya san tana da ciki har yanzu matarsa ce bata yi idda ba, sai ta haihu yana da damarsa. Kicibis suka yi da Hassana ta ɗauko talla a kanta, ya tsaya da motarsa ya ƙura mata idanu, ya tabbatar dai Hassana ce. Yarinya ƙarama tana talla kuma ‘yarsa ta cikinsa, lalle Humaira ashe tozarta shi take bai sani ba, sai yau ɗin. Tabbas sai ya hukunta ta, sai ta gane kuranta na abin da ta yi masa. Nan ya kira Hassana ta juyo ta gan shi. A maimakon ta yi murna yarinya ko ta taho gunsa a guje tana murna, a'a sai ma kallonsa ta yi kawai ta zura gida a guje don ta je ta gaya ummanta abansu ya dawo. Hakan ma ya taɓa masa zuciya, wato mata suka yaransa tsanarsa kenan tun daga Hassana na gudunsa. Tabbas Humaira bata kyauta masa ba, za kuma ta gane kuranta a yau. A hankali Kamal yake tuƙin motar yana jin wani ƙululun baƙin ciki a ransa. Wai ‘yar cikinsa ce yau ke yin tallan kayan miya? Shi Kamal ɗan ƙwalisa tabɗijan da sake. Yana fakin da motarsa ya fito a fusace shiga cikin gidan yana mai ƙwalla mata kira. Humaira! Humaira! Ke Humaira kina ina ne? Humaira tana jiyo muryarsa gabanta ya hau dukan uku uku domin ta san kwanan zancen. Tunda har Hassanat ta gaya mata komai na ganin babansu da ta yi. Da ta tuno yadda ya watsi da su suka shiga wani hali kuma sai ta dake. Tsoron da ta shiga nashi na yau ya kau domin koma me ai shine sila. Ta shiri kuma kalmomin da za ta faɗa masa in har yi mata faɗa akan hakan. Ya shigo ɗakin ya tarar ta zaune ya turtsi da ciki a gabanta.
Sai ya ƙara ƙulwa da ganin yadda ya same ta da ciki, ashe bata zubar ba dama. Lalle Humaira bata ƙaunarsa tunda bata bin maganarsa, ya san zaman da zai da ita a wannan karon. Ya tsaya kanta ya nuna ta da yatsa ya ce, Humaira, me yasa kike so ki tozarta ni ne? Kina so ki zubar min da kima da daraja ta unguwa ne? Ke wace irin mace ce mai tona asiri da ban kaɗa? Ta ɗaga ido ta kalle shi ta ce, kai ma wani irin namiji ne mai ban kaɗar asirin mace da gallaza da rashin tausayi? Bata ƙara cewa kan zulba, ta yi shiru kanta a ƙasa. Maganar ta ƙona masa rai. Bai duba cewa irin wacce ya yi bace shin ita ma ta watsu mai. Ya nuna kansa ya ce, ni kike gaya wa haka? Eh lalle, ai dama ba tarbiyya ce ta ishe ki ba. Tunda baki ƙoshi da tarbiyya ba a gun iyaye, kika baro gaban su kika biyo namiji, duk dan ki cika burin ki na son haihuwar 'ya'ya rututu. 'Ya'yan ma mata wanda amfanin su a gunku shine ku ɗora musu talla dan a wulaƙanta uba. Ta shaƙa amma sai ta dake ta ce, eh ƙwarai kuwa, 'ya'ya mata ai abin so ne, domin mata jigon al'umma ne. Wata ma na san a yanzu hakan neman haihuwarsu take ido rufe bata samu ba. Ya ce, ya ishe ki haka, ki bani amsa ta, me yasa kika ɗora Hassana talla? Nawa Hassana take da za ta zama 'yar talla? Domin rufin asiri a gare mu. Shi yasa na ɗora mata talla, tunda ba mu da abin da za mu ci a gidan. Ni kuma ba zan iya fita yawon bara ba, shi yasa. Ya haɗi yawon bakin sai ce, yayi kyau, kin kyauta. Yanzu da iyayena a garin nan suke da shikenan kin tallata su a gari, kin tozarta musu jikoki. Ta katse shi da sauri, hakan shine daidai, domin haihuwa ta yi min rana, kuma ba zan daina son ta ba, dan ban san ranar da za ta yi min a gaba ba. Kuma ko da iyayenka na garin nan, ba zan ki ɗora yara na talla ba in har baka kula da su ba. Ya mata banza ya shige ɗakin sai ajiye ɗan akwatin sai ya dibi dibi ya fito ya kalle ta ya ce, kin shirye zaman aure da ni? Ta ce da shi, in ka shirya ni ma a shirye nake. Da ban shirya ba ai da baki ganni ba. Ni ma da ban shirya ba da ban sanarwa ƙawata don ta gaya abokin ka ya nemo ka ba. Ya ja tsaki ya ce, daga yau duk abin da zai faru tsakanina da ke kada ki ƙara faɗa Ahmad. Bana buƙatar ya san komai akan gidana. In ba haka ba za ki fuskanci ɓacin rai. Nan Humaira ta yi masa banza, ya miƙe ba ta guri ta bi bayansa da kallo. Amma fa wani ƙaunarsa ta ji na mata zulluwa ranta, kaico. To tun da ya dawo gidan da ya bai neme ta da auratayya ba na kwanciya aure, sabgarsa kawai yake. Haka ita ma bata nuna ta damu da hakan ba, ko shige masa bata yi ba, tunda cikinta ya tsufa dama sai uzuri. Dan ita in tana da ciki abin baya shiga ranta, fice mata a rai yake. Ita yanzu burinta dai ya cika, Kamal ɗinta ya da mata, hankalinta ya kwanta, kuma yana sakar mata fuska. Yaran ne dai bai fiye jin su a jiki ba, gara gara bebi Amal ma, yarinya tana da masifaffen kyau kamar Balarabiya, yakan ja ta a jikinsa ya mata wasa. Allah ya sauƙi Humaira lafiya ta zankaɗo jaririyarta mai kyau ainun kamar su ɗaya da Kamal, kamar an tsaga kara har dimple ɗin. Ba laifi ya yaba da kyan bebin domin ya ga yadda suke kama da shi, amma duk da hakan ya fi jin Amal a ransa. Humaira ta fahimci Kamal ya fi son ta haifi namiji, shi yasa baya nuna rawar jiki in ta haifi mace. Ita kuwa tana son 'ya'ya mata domin mata jigon al'umma ne. Bai rage ta da komai ba na cikin gida, sai dai kuma da ta yi 40 ɗin bebi Nabila ta ringa ɗokinsa, amma shi baya ta tata. Amma shi baya baya ringa yi da ita, da ta tambaye shi dalili sai ya ce mata, tsoron ki nake, kada na kwanta da ke ki samu ciki, tunda dai ke ɗin kamar kaza kike kuma fulanin baya karɓar ki ko? Ta ji zafin kalamansa amma bata nuna masa ba, sai dai ta ci alwashin ba za ta yi wani fulanin ba. Gara ta gama haihuwa tun yanzu da yarintarta a gaba ta huta, kuma ta tabbatar wataran yaranta ne masu jifanta, fatanta dai Allah ya raya mata su. Da misalin ƙarfe 6 na yamma mai adaidaita ya sauke ta ƙofar gidan. Ta yi kyau matuƙa, fuskarta da jikinta ya sha gyara sai sheƙi suke. An sha ƙunshi da kitso mai kyan gaske. A hankali ta fito ta sallame mai ɗan tsawo ya wuce. Wata lafiyar mota a idon ta ya hango mata gefen ƙofar gidan. Haɗiye miyau ta yi cikin zuciyarta ta ce, Allah ka kai a'i ga rogo. To ko wani hamshaƙin ne oho. Da yake bayan motar take hangowa ba gaban ba. Direct ƙofar gidan ta nufa. Buɗewa ta yi ta shiga, ba kowa bace face Hajiya Salima injiniya. Aliyu da ke gefe zaune cikin rantsatsiyar motarsa yana shan AC ya fito zuwa cikin gidan. Ɗakin sa ya shiga, ma'adanan documents ɗinsa ya nufa. Ya duba tsaf ba takardun gidan, ɗakin ta ya nufa. Zaune ya same ta tana waya, da sallama ya shiga ɗakin. Wani kallon banza da tuhuma ta bi shi da shi. Ci gaba ta yi da wayarta da bai fahimci komai a cikin zantukan ba har ta ƙare. Tsaye yake ya jingina jikinsa ga ginin ɗakin tare da haɗe hannayensa yana fuskantar matar tasa Salima tare da nazari a kanta. Idan mutum ya ganta ya ga cikakkiya kuma kamilan mace, amma fa a fuska a'a, domin ba daga nan take ba, saboda Salima halayenta sam ba na kirki a ciki. Ita kwa ci gaba dai da dannan waya tana cin cingom. Salima, daga ina kike ba tare da izini na ba? Aliyu ya ce cikin taushin murya. To masu sauraro, bara mu dakata nan sai Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrehan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko. Sidrehan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi? Duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrehan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa. Ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce yake sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.